أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
Akwai wani bawan Allah da ya aiko da tambaya akan abin da ya shafi zakka ne. Wai ya kai shekara 3 da dukiyar shi ta isa ta yi zakka, amma duka bai yi ba. To bana kuma ko wa'azi ya ji ko kuma dai imani ne ya zo mashi, sai yake son ya yi zakka ɗin. To shine ke tambaya, dole sai ya fadda na shekara 3 nan ko kuma in ya taba na shi kenan?
A sai ya fitar, zai yi ramuwa, ƙara'i ne, wajibi ne a kansa.
Na'am.
Zakkan wancan shekara da wancan shekara duk sai ya fitar da su bana nan.
Na'am.
Ai wajibi ba a sauke masa ba.
Na shekara 3 kenan.
Eh, ta shekara 3 zai sai ya fitar adadin wancan shekara da ɗaya shekara da ɗaya, to yadda kuma ya sarrafa ga waɗanda ya cancanci a sarrafa musu duk yadda ya kuma ya yi. Allah ya ba mu dace. Wallahu a'lam.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, an baci ranar da sa'a za ta tashi ne alkiyama. Wannan ranar ne mujrimai, su ne kafirai masu shirka, za su zamanto sun kawai sun yi shiru, sun rasa hujja faɗa. Walam yakun, kuma ba zai kasance a galahum a gare su shufa'a'u, wato masu yin ceto a gare su ba, min shuraka'ihim, daga waɗanda suke yin shirka da su, su ne waɗanda suke bautawa na daga gumaka, ba za su samu masu yin ceto gare su ba. Wa kanu, za su kasance a wannan ranar su wato kufaru kafiru kafiri na suna masu kafircewa bi shuraka'ihim, da waɗanda suke yin shirka da su, suna yin wato suna yin bara'a, sai ba ruwansu da gumaka, mu ba mu gumaka ba, ba ruwan mu, sannan ne za su yi bara'a da gumaka. To a wannan rana, rana alkiyama kenan, ranar da nadama ba ta da amfani.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Takidi ne dai na ambatar ranar alkiyama, ambaci gare su ko ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ranar da alkiyama shine sa'a take tashi. A wannan ranar ya tafarraquna, su ne suke rarrabuwa, ma'ana jama'u na Allah suke samun rarrabuwa, kafirai daban, muminai daban, kuma kowanne a yi masa hukuncinsa mabambanci.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Yuhbarun. Allah ce waɗannan bayan an farrake mu kafirai da muminai, to muminai ga suna, Allah ka sa mu cikin su. Shi ne Allah ce waɗannan ko da suka yi imani suka yi aiki na gargaro za su kasance wato ainihin a cikin dausayi na aljanna, raudatun shine aljanna, za su zamanto a cikin yuhbaruna, ana faranta musu da ni'imomi daga Allah.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Baron amma ɗaya kasan su ne kafirai da aka ware su, hukuncinsu kuma shi ne. Allah ya ce waɗannan da suka yi kafirci, ma'ana suka sarrafantar da ayoyinmu shine Alƙur'ani, suka ƙaryata da shi, wala ƙa'il akhirati, suka ƙaryata kuma wato haɗuwa ta lahira shine tashi. Fa ulaika, waɗancananka, muhdaruna, ababen hadartar da su ne fil azabi, cikin azabar Allah.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Wannan tsarki ya tabbata ga Ubangiji Allah, ma'ana ya ku bayi muminai, ku tsarkake Ubangiji Allah hina wato tumsuna, yayin da kuka ainihin yammata, shine ku tsarkake Allah, ma'ana ku yi sallah ta yammaci. A nan sallar yammaci shine tsarkake Allah, shine sallar magarba da isha'i. Wa ina tusbihuna, Yayin da kuma wato ainihin kuka asabanta, ma'ana gari ya waye, asbahi ya shigo, shi ma ku tsarkake Allah, shine ku yi sallar asuba.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Jinsin yabo ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin samansa da kasansa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine macancanci da abu da ya masa. Wa ashiyan, sannan ku zama kuna masu tsarkake Ubangiji Allah da yammaci, shine sallah wato ainihin tala asar, wato ku dinga gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ku dinga yin sallah, ma'ana sallar la'asar ta fito kenan. Wa yana tuzhiruna, da yayin da kuke kuma cikin wato garji na rana, shine sallah azhar, yayin da rana ta shigo ta ƙarfi, hasken ta ya bayyana, shine lokacin sallar zawali ya tabbata, kuma ku dinga tsarkake Allah, ma'ana ku dinga yin sallah ta azhar a wannan lokacin. To daga subhanallahi ina tumsuna zuwa tuzhiruna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci salloli guda biyar a cikin waɗannan ayoyi.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Na'am. Rajun Ubangiji Allah shine wannan da yake fitar da rayayye daga cikin matacce, kamar kwai, ma'ana gashi nan matacce ina gangar gangar a ajiye. Idan Allah ya so sai a kaza ta hau ta kyankyashe a buɗe, sai kuma rayayye ya fito. Kaga Allah ya fitar da rayayye cikin matacce. Sannan kuma a cikin ma rayuwa a haihuwa ana haka, sai ka ga mace da ciki ta mutu, amma ƙarshen ta abin da yake cikinta yana motsi, kuma a fitar da shi, kuma kaga Allah ya raya shi. An ya wannan ba ɗaya ba, ka Allah da aikinsa ne. Ko a'a, ya hurjul hayya ɗin nan min al yukhrijul hayya, yukhrijul hayya min al mayyit kenan. Ko kuma Allah ya ce wai hurjul mayyita, yana fitar da matace kuma min al hayyi, daga cikin rayayye, shine ɗigo wato ainihin namani, daga nan kuma sai a fitar da mutum ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala duk shi yake irin wannan. Ko kuma a zuba ƙasa matacciya, Ubangiji Allah sai ya fitar da abu mai rai a ciki daga cikin ƙasa na abinci da abin da za a yi amfani da shi na ɗan itace da ɗan abu tsirrai. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake yin wannan. Wahiyul arda, yana raya kuma ƙasa ba da mota bayan mutuwar ta, ta bushe, ya jika ta, ya raya ta har ma ta fitar da ɗan tsirrai daga ciki. To wannan aikin na Allah ne. Kuma in ka so irin abubuwan da a ƙara'in ahwali yake tabbatarwa, in ka ce yukhrijul mayita ko yukhrijul hayya min al mayiti, shine Allah yana fitar da rayayye daga cikin matacce. Sai a samu wani gundume man kafiri, an kuma yi haka ko zamanin manzon Allah, kuma sai ya haifi wani babban sahabi, babban mumini. Kaga Allah ya fitar da rayayye daga cikin matacce. Haka za ka ga salihan bayi irin wannan tana faruwa daga gare su. Sai ka ga wani rayayye sai ya fitar da wani wato ainihin matacce, ko kuma matacce ya fitar da wani wato rayayye, wani lalatacce ya haifi wani mutumin kirki, ko mutumin kirki ya haifi mara kirki. Da Allah yana duk wannan aiki ne na Allah. Ko kazalika wannan fitarwar da kaji, haka lamarin yake wajen Ubangiji Allah. Tukurajuna, haka za a fitar da ku daga cikin kaburburan ku bayan mutuwar ku, kuma a mai da ku zuwa ga Allah.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Yana daga cikin aya ta Ubangiji, daga ayoyin Allah da suke shiryatarwa a bisa wahadaniyar Allah da ƙudurarsa da yin abin da ya so. An khalaqakum, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya halice ku min turabin, daga turbaya, kamar yadda yake asalin ku Adamu aka halice shi daga turbaya. Summa idza antum basharun, sannan sai kuma gashi ku kuka zama mutum, da daga turbaya ne, sai aka haɗa jikin ku Ya zama jini da nama da tsoka, sai ga turbaya ya zama mutum. Tantashiruna, kuna masu watsuwa da daidaituwa a cikin ƙasa.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Yana daga cikin ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya ce an khalaqa lakum, ya halitta a gare ku, ma'ana don ku, min anfusikum, kuma daga gare ku, azwajan, mace ku Allah ya halitta dan ku, lamul ajali lakum. Sannan min anfusikum kuma min ba'dhiya ne, daga ba'arin jikin ku Allah ya halitta muku mata. Saboda me? Saboda halittar wato ainihin uwar mu baki ɗaya ita ce sai da Hawwa, daga jikin ainihin baban namu shine Annabi Adamu, an halicce ta ne daga cikin haƙarƙarinsa wato ainihin na hagu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ainihin sai da Hawwa. To wannan sai ya zama suna da al'ada ta Allah, mace kuma duka aka ta halitta su daga jikunan. Domin mun ji Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya inganta hadisi, Annabi ya faɗa cewa ita mace an halicce ta ne daga shi mafi karkata a jikin ɗan adam, shine haƙarƙarinka na hagu. Amma maza Allah ya ce yadda take a karkacen nan haka za ka amfana da ita. In ka ce sai ka miƙar da ita, ka zartar da ita yadda kake so, sai ka karya ta. Karya wannan kuma shine wato ainihin sai ka ga kun rabu. Amma tare da ita akwai karkatar ta, haka za ka daure kai mu'amala da ita, kai ta miƙar da ita gwargwadon yadda za ka iya da gwargwadon yadda za ta gane ta yi. To wannan abu ne daga tsari irin na Allah. An halicci matekunmu daga jikunanmu, kuma tun da aka halicci Hawwa'u daga jikin Adamu a ƙarƙarinsa na hagu, to ya inganta duk mutumin da ka gani matarsa daga cikin haƙarƙarinsa ne. Da haka wani zai ce to ai wani za ka ga matarsa ba ɗaya ba da yawa, na haƙarƙarinsa aka ɗiba da yawa. A tsari ne na Allah, abin da ake fitarwa a jikin kowane mutum a yi matarsa, Allah ya ƙaddara masa mai aure ne, to haka ake fitarwa. Ko su nawa za ka aura sun fita daga jikinka, kuma an halicce su daga cikin jikinka ɗin, kuma za ta komo gurin jikinka. Da haka idan kana da mata da a ƙashinka an fitar, wani an fitar da ƙashin gaba ɗaya nasu aka yi mata ɗaya tal, to ka kaka zai ta zama da ita ba yadda zai yi. Shi ne za ka ga wasu a ta zance za a yi aure, za a yi aure, za a yi, ba zai yiwu ba. Ɗayar aka halitta, wani kuma ƙashin nan za a kwacancana, sai a yi mata ɗaya, a kuma yin wata ɗayar, wata ma a yi ɗayar, wannan sai an masa matansa huɗu, kuma duk sai sun zo wajensa.
Wasu ma dozin.
Wasu ma sai ya fi haka, duk wacce za ka aura dai an kwasa daga jikinka. To Allah kai mana hurhudin. Ka gani? Kai zaka maka amma matan gida sun sani wannan karatu da wannan ilimi na halitta daga, to ya za a yi din rigimar kin kishiyarki, mijin nan naki da aka halitta daga cikin haƙarƙarinsa, dole ta dawo wajensa, dole ta zo, ba za ki hana ba. Me shi sa za ka ga an ce mai mace ɗaya aminin goro. To da na biyun da na uku ne ba na son faɗar su. An ce amma tun da dai karatu ya zo gun mai mace biyu munafiki, mai mace uku wahalalle. Abin da yasa shi mai mace biyu munafiki, hulɗar da take tsakanin wannan da wancan, irin wannan da wancan, kowace daban yake yi, mai fuska biyu ne. Shi ko mai uku wahalalle ne. Idan mata suka kai uku ba zancen wani zaman munafunci, ko kawai yadda za a samu tuwo a ci kawai ake. Kamar wannan zamanin ne ba lokacin ma yin munafuncin, ana faman ta masara ne ko Amma na ƙarshen nan da duk a ƙarƙarinsa ya dawo jikinsa ya samu huɗu, shine mai mace huɗu, shi kuma sunansa kamili. Mai mace huɗu kamili ne. Kuma duk wanda yake dan mai mace huɗu, shi ko da talaka ne, inda ya tara hudun nan to oga ne, ko shi wa zai ko kobo bai da shi, kowace za ta gyara, kamala ce. Saboda haka shi ko mai mace ɗaya da ta yi tafiya da shi ba gurin gwara gwagwara yake dawowa kwana ba, kaga ai bai da wani amini sai mara mata. To saboda haka idan mata suka ji miji ya yi himma ya ƙaro aure, to kar su damu, wannan matar dama tasa ce, za ta zo ta jikinsa ce, sai ta dawo jikinsa, duk kun haɗu, sannan kamala ta cika. Domin sannan to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan ne, ya halitta mana matayenmu da mu, kuma ya halice su daga cikin jikinmu. Sannan Allah ya yi haka ne da taskunu ilaiha, domin ku nutsu wato zuwa wa'annan matekun da aka yi muku, ku nutsu ku huta zuwa gare su, kuna masu nutsuwa, shine ku saba da su sabawa ta farin ciki, ta jin daɗi. Kaga duk macen da mutumin da yake da mata babu sukuni, babu nutsuwa, kaga magana bata cika ba kenan. Mace ana samun hutawa da nutsuwa da ita ne, ba tashin hankali ba. Duk matar da ta zama yar fitina, yar tawar yarwa da miji hankali, to ta fita daga wannan layin. Litaskunu ilaiha. Sannan waje Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sanya mawaddatan wa rahmatan bainakum, ya sanya soyayya da rahama a tsakaninku, ku maza da matan. Sai Allah ya sanya mahabba, shine mawadda, wa rahmatan, da rahama. To a nan shine aka yi ta maganganu bayan Allah, mufassirai sun yi magana akan menene mawadda, menene rahama. Wasu daga cikin sun ce almawaddatu shine jima'i, a samu mawadda da rahama duk ɗaya, idan aka rasa su zaman baya yiwuwa, sai rabuwa. Don haka su ne mawadda saduwar aure, rahama samun ‘ya'ya, samun ‘ya'ya. Saboda haka ita mawaddan nan shine jin daɗin aure, shine saduwa ta aure. Saboda haka idan za a ce yau ga aure kayi ba saduwa, ana zaune haka za a zauna kawai, ita ba za ta iya zaman ba, kai ma ba za ka iya zaman da ita ba. Don shi ne ainihin abin da Allah ya sanya a tsakaninku. Ko kuma sai ka ga an zo an rabu, ko ai ta zama ba daɗi, ana ta rigima kullum kullum, ba daɗi, kullum faɗa. Ko kuma rahamar shine samun natijar jima'i, a samu ciki, a samu haihuwa. Idan babu wannan, za ka ga shi ma zaman ba daɗi, sai a fara zargin juna, ko daga mijin ne ko daga matan ne. Ta in dai ba an samu irshadi na bayan Allah da kama hannu ba, ta rashin samun haihuwar nan ya raba auren. Abin da zai zamanto idan babu shi zama baya yiwuwa a tsakanin ma'aurata, shi Allah isanya shi ne almawaddatu war rahmatu. Saboda haka wannan shine gundarin abin da waɗansu bayan Allah suka ce shine wato ainihin mawadda da rahama. Wasu kuma sun ce a'a, almawaddatun nan da Allah ya faɗa ya sanya almawaddatu ɗin nan tsakanin miji da mata shine tsabagen soyayya, love, I love you, ko very very love. Wannan shine soyayya. In aka ce soyayya, fasa soyayya a binkita mai take ciki, to wannan abun a nan ciki rahama take. A cikin wannan soyayya za a samu mu'amala ta jinsiya, a samu jima'in, a nan ne da za a samu. Don in ba muhabbar to jima'in baya yiwuwa, in ma ya yiwun ba daɗi, in kuma ya yiwun an samu ɗan, ana samun dolaye. Shi sa dole mai mata da miji su gwada soyayya ta juna, hulɗa da mu'amala, muhabba ta bayyana ta tabbata. Don in dai za a zauna a rayuwa, a ci a sha, Ba faɗa, ana mu'amala ga nan dai ga ta nan, a yi jima'i, a haihu, a ciki, ba wani soyayya, ba wani shauƙi. To wannan natijar da take bayyana ba mai kyau ba ce. Saboda haka wasu sun tattare cewar ka a fasa komai, a dunkule abin da Allah ya sanya wajen Allah bainakum almawadda. Almawaddan nan shine almahabbatu. Daman ka fassara mawadda mahabba, mahabba mawadda, sai an samu soyayya. Mutum ya dinga gwada wa matarsa soyayya, ta dinga gwada masa soyayya, ba a zauna kawai haka zama kamar zaman dabbanci ba soyayya ba. Kai ko dabbobi suna soyayya irin tasu, kamar tasbihi ne da Allah ya ce duk kowa ya nemi masa tasbihi, ko sai dai wasu tasbihin ne walakin la tafqahuna tasbihahu. Su ma dabbobi da irin love ɗinsu, da raƙumi da raƙuma, da sa da saniya, da tinkiya da rago, da akuya da bunsuru, ba kawai jima'in suke ba, akwai abubuwan da su ma suke yi na soyayya kafin jima'in, na mu'amala, sai sannan su ji daɗin. Amma idan ba soyayya ba daɗin jima'in, wani lokacin ma ba zai yiwu ba. Gashi nan dai soyayya to mahabba kenan. Amma arrahma shine tausaya wa juna, tausayi. Abinda ake nufi da arrahmatu a nan da Allah ya sanya tsakanin ma'aurata shine ashfaqatu, tausayi. Nan ne zai tausaya mata, yanzu za ta tausaya masa, wani abu zai sami yanzu yanzu nan da an ce mai gida zazzaɓi ya same shi ko ba lafiya, tausayi za ta fara, yanzu za ta fara kuka. Shi kuma da an ji ba lafiya yanzu zai fara kai kawo, ya za a yi ta lafiya, tausayi wannan shine shafaƙa. To waɗannan abubuwa guda biyu su ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a tsakanin ma'aurata. Idan babu waɗannan abubuwa guda biyu, to gaskiya rayuwa ba ta daɗi, kuma abin nema baya samuwa. Don haka lallai ne ma'aurata a dinga gwada wa juna soyayya. Kuma ba zama za ka yi kai babba ba ne, a'a. In dai kana da matar kuma kina da mijin, to maganar soyayya mun dai da rai soyayya ake, duk tsufan komai tsufa ana soyayya. Ko ci aka yi an daɗe a kiyayya. Duk da dai matan Hausawa mafi yawa aka tsara rayuwarsu suke. In ta daɗe ta daɗe ta daɗe kawai sai ta gaji da kai. To kuma kin gaji da shi ba canja shi zaki ba. Ki riƙe abinki ki ta riritawa, "I love you baba, love you daddy." Kai ma kai ta lailaya, kai ta abin nan ɗin matarka, ai ba ko su nawa ne matanka, kowace kai ta soyayya, sai ka ga ka yi shekaru, ka tsufa shekaru da yawa, albarkacin love ɗin nan da irin mu'amala mai kyau da kake, sai ka ga a ganka kullum kamar saurayi, kana garau. Saboda me? Saboda kulawa da abubuwa. Amma yayin da mutum zai ɗauki girman kai da ba zai gwada wa matarsa soyayya ba, ko ta ɗauki girman kai ba za ta gwada wa mijinta tana son sa ba, to an shiga garari, rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Kuma ita mace dole ta fito ta gwada wa miji soyayya. Ai shi mai gida ba dan mu muna maza ba, ya gama gwada soyayya. Duk abin da za a gwada na love miji ya gama yi. Ya kamata rayuwar mace ta zama kullum da rana da daddare da safe yi wa miji "I love you" da gwada masa soyayya, aikin ki kenan. Abin da yake so ki, wanda ya zaunar da ke ya dawo don tsananin soyayya karɓo ki daga gidanku, kina gidansa, cin ki da sha, to wani soyayya kuma ne ya rage bai gwada miki ba? Shi namiji ai tuni ya gabatar. To in aka samu mace ko ba za ta gwada wa miji soyayya ba, to girman kai ne. Don me miki alkhairi irin miji mai kula da abin da rayuwarki take ci gaba, kike samun nutsuwa irin miji babu. Haƙoƙin uwa da uba duk ya ɗauka yana riƙe da su komanki. In ba don soyayya ba, in ya fita ma sai ya harkokinsa, ba zai dawo ba. Soyayya ce take sa ya fita ya dawo, in an jima ya ce gida, in kamar soyayya ce. To tun da shi ya riga ya gabatar da bayyanar miki da soyayya, kuma yana da bayyanar miki, to wajibin ki ki bayyanar wa da miji soyayya. Idan ko kika ki bayyanar wa miji soyayya, kin yi girman kai.
Idan kika yi girman kai kuma jahannama za ki je. Saboda manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyarsa akwai misalin ƙwayar zarra na girman kai. La yadkhulul jannata man fi qalbihi misqalu dharratin min kibri. Qalu ya rasulullah wa mal kibru? Shine manzo Allah ya ce menene, suka ce ya rasulullah menene girman kai? Ce gamdun nasi wa batarul haqi, ko batarul haqi wa gamdun nasi, kin gaskiya da wulaƙanta mutane. To matar da bata nuna wa mijinta I love you da soyayya ba, ai duk ta yi biyan, ta ki gaskiya kuma ta wulaƙanta mutane, kuma mutanen ta wulaƙanta babban mutum ma mai ɗauke da lamarinta shine mijinta. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala muna gode masa da ya sanya wannan a tare da mu. Kuma kaga in ya zama to jinsin ɗan adam Allah iyo wannan, to mun gode. Allah ya ƙara mana soyayya a juna da kuma mahabba da mawadda ɗin nan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duka wannan kuma yayi haka ne, amma domin fi zalika hakika a cikin wancanan ka abin da muka ambata ɗin nan, la ayatin, wallahi akwai ayoyi, wato alamomi, liqaumin, ga jama'u, ya tafakkaruna, da suke wato ainihin yin tafakkuri a cikin lamarin aikin Allah.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Yana daga ayoyin Allah, ma'ana wanda suke gwadawa suke nunarwa da ƙudurarsa da wadaniyarsa. Khalqus samawati, halittar samai, wal ardi, da ƙasai, wa ikhtilafu alsunatikum, da sassabawa harsunan ku na dokoki na magana da za ku yi. Wani balarabe ne larabci zai yi, wani bahaushe ne Hausa zai yi, wani ba Indiya ne, wani bayarabe ne, wani balibe ne, kowa dai to cewa harshe ya sassaɓa. Wani zai zo ya yi ta magana kana jinsa kana ganin sa, amma ba ka sanin me yake faɗa. Shi kuma ya san me yake faɗa. Ɗan ƙabilarsu da yarensu yana ji ya san me yake faɗa. Wannan ba komai yake nuni ba sai nuni zuwa alamomi da wahadaniyar Allah da ƙudurar Allah shi yake yi. To shi ne ce wa alwanikum, da laununukanku. Wani gashi mutum ne ɗan uwan naka amma za ka gan shi fari ne, wani kuma baƙi ne, kowa da irin kalarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala duk yayi. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wancanan ka na bambancin laununuka na jiki da kuma bambanci da saba wannan na harsuna da halittar samai da ƙasai, haƙiƙa wato ainihin la'ayatin, wallahi ayoyi ne masu shiryatarwa a bisa kaɗaituwar Ubangiji, lil'alamina, ga talikai.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Yana daga ainihin wato ayoyi na Ubangiji da suke shiryatarwa da nuni zuwa kaɗaituwarsa da ƙudurarsa, manamukun, yin baccin ku, bil laili, da daddare. Dare ya ka kwanta ka yi bacci, jikinka ya huta, ka tashi asubahi kuma ka ci gaba. Wannan hari da rana, da rana ma ka so ka yi bacci kai lula, shine hutawa kenan. In ka ɗauki wannan ranar ka yi ɗafinta kan dare, billaili wa bin nahari ko yayi. In ko ka yi ibtida'i ne kawai da wasu ƙurra'u suka yi, ka ce wannan har kuma ga uku neman abincinku shi kuma da rana, ko ku a'a ka ce billaili wannan hari manamuku, baccinku na dare da rana wanda kuke yi duk daga ayoyin Allah ne. Yace wabtu ga uku, sannan da kuma neman ku abin ruruci shi kuma da rana ne, amma mahasufi muƙaddari, wabtu ga ukum bin nahari, da neman ku abin abinci, da neman ku kuɗi, da neman ku biyan buƙatar ku shi kuma da rana. Ko ka ce wabtu ga uku shi ma kai masa da fannan billaili wan nahari, domin Ana jingina neman abinci da kasuwanci da rana dan da shi aka fi yi. Amma akwai wanda idan kana da wasu harkoki na neman da daddare kake yi, to wabtuga ukun ɗin nan da rana ko da daddare. Allah dai ya yi wannan ne min fadlihi, daga falalarsa, ya sarrafa muku wannan, ya sanar da ku neman abincin ku da lokacin neman ku da lokacin huta uku, da iradarsa Allah ya yi wannan. Inna fi zalika, haƙiƙa cin wancan naka la'ayatin, wallahi akwai ayoyi, liqaumin, ga jama'un da yasma'una, suke jin wato ainihin gargaɗi da wa'azi, kuma suke karɓa suke aiki da shi.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce daga cikin ayoyinsa ne da suke shiryatarwa da nuni zuwa kaɗaituwarsa shine yurikumul barqa, ya ganar da ku walƙiya, wato haufan, halin kasancewa kuna masu jin tsoro, shine kuna kan tafiya. Ga matafiyi yana tafiya a daji ya fara jin walƙiya, hadari rugugugu da tsawa da walƙiya falau, yana sauri saboda ruwa, ga dare ga duhu, kaga akwai tsoro a gare shi. To wannan daga ayoyin Allah ne, ya zama tsoro ga wani, wa ɗama'an, da kuma tsammanin samun rahama ga wani wanda yake zaune a gida, ya gyara gona, ya share, yana ta addu'a, Allah ya kawo ruwa, Allah ya kawo ruwa. Can kawai sai dare sai fara ganin walƙiya, ana ta tsawa rugu rugu, ce alhamdulillah, ya kai za a samu ruwa. Can wancan yana daji yana tsoro, wannan yana nan yana gida yana murna, yana tsammanin samun rahama. To Allah da ya haɗa wannan 2 in 1 ɗin, wannan yana daga alamar ayoyin wahadaniya tasa da ƙudurarsa ta'ala. Saboda haka shine Allah ce wa yunazzilu, sannan kuma bayan wannan yana daga cikin ayoyinsa yana mai sassaukar da ma'an ruwa mina sama'i, daga samai, wai fi bil arda, yana mai raya ƙasa ƙasai biha ba da mota, bayan wato mutuwa ƙasa, wato ainihin da wannan ruwan sai ruwa ya jika ta, da ƙasa ta bushe, sai kuma rana ta bugi ƙasa ta zama kankare, amma da Allah ya zo da ruwa sai ya jika ta, sai ƙasar nan ta ɗanye ta tashi har ma a yi shuka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna fi zalika, haqiqa a cikin wannan ababen ambatan nan da muka ambata, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi da qaumin, ga jama'un da ya nuna suke hankaltuwa, suke lura da wa'azantuwa da kudura da irada ta Allah.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Kurajun. Allah ya ce yana daga ayoyinsa da suke nunarwa a bisa wahadaniyarsa, an taƙoma sama'u wal ardu, shine tsayar da samai da ƙasai, bi amrihi, da umarnin Allah, wato da ainihin ba tare da wani abu da Allah ya jingina sama ba, ko wani tokara ko wani fula, kawai ya tsaye da ita ne ta tsaya cak. Kai kana ganin wannan kasan aikin na abin kaɗaitawa ne. Kuma ƙasar nan Allah ya shimfiɗa mana ita, ga ta nan a make, ba inda za ka je ka ce ka ga wata mahaɗa da aka je aka yi wani rawun, aka yi wani kankara, aka zuba, aka haɗe ƙasar ta tsaya. Wannan duk yana nuni zuwa wahadaniya da ƙudura ta Allah, shine tsayuwar samai da ƙasai da umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa idza da'akum da'awatan, sannan idan kuma ya kiraye ku kira, min al daga ƙasa, ana kiran ku bayan an gama komai, kun rayu, an tsaye da samai da ƙasan, kun mutu duka an babbanne ku, babu ku, sai kuma in yi kira, kiran nan da yake yi, ana kira baki ɗaya, shine kiran da busa ta Israfila kenan na ranar tashi kenan alƙiyama.
Idza antum, yayin nan ku sai ku zamanto tukhrajuna, ana masu furfuto da ku daga cikin wato ainihin ƙasa bayan kun mutu, ana fitar da ku rayayyu, kuma kowa yana fitowa a wasake. Wannan ya isa ka gane Allah Tabaraka wa ta'ala shine alwahidul qahhar, mai kudura da irada. Allah shi yake abin da ya so. In ba Allah ba, kabarbaran da suke a cikin ƙasa, duk inda wani kabari yake, kowane ne a ciki, da an yi busa kowa zai tashi kuma da rai da lafiya sumul garau. Ba wani tsohon da ya mutu yana da ciwon kafa za a tashi wannan tashin a ce ya tashi yana ɗingishi, garau za a tashi. Wannan ba komai yake nuni ba face wahadaniyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shine ce idan ya kiraye ku, kiran nan da za a yi kuma kowa kowa sai amsa, kuma kowa ya fito.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Man fi samawati, wannan da yake cikin samai, wal ardi, da wannan da yake cikin ƙasai na halittar Allah duka, lahu, na Allah ne mulki da halitta da kuma bayi ne nasa. Wannan martabobi guda uku duka na Allah ne. Ya zo da manne a galabiyan tawaye ga akili, har gairul akilin, da mai hankalin da mara hankalin, da sandararren da ba sandararren ba, komai da komai lahu, na Allah ne ta'ala. Yace kullum, kuma kowanne daga cikin waɗannan halitta na Allah na samai da ƙasai, kowanne daga cikin su kan dukkanin su tuna masu ibada ne da biyayya lahu, ga Allah.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa huwa allazi, Ubangiji Allah shine wannan yabda'ul khalqa, yake farar da halitta ta mutane, sun mai ido, sannan kuma ya mayar da halittar da ya fare ta da can da babu ita, bayan ya halakar da ita kuma ya dawo da ita. Shi ya halicce mu tun farko babu mu, kuma zai raya mu in muka gama rayuwa, ajalin mu suka cika, kuma ya matar da mu, kuma nan gaba ya dawo da mu. Shine Allah kenan mai wannan, shine duk wannan aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa, dawo wanda zai yi da halitta bayan da can ya halicce su ya matar da su, to ya dawo da su, a hawanu alaihi, shine mafi sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kada wani mai musu dawowa ya yi musu, tun da ya yi farko ya farar, to ya dawo shine mafi sauƙi gare shi da halitta da farar wanda ya yi. In dai an yarda shi ne ya halitta ya farar har ya raya, to kada a yi inkarin kuma nan gaba zai kuma tayarwa ya raya, domin yin dawowar shi ya fi sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ahwanu alaihi kenan. Wala kul maslul a'la, sannan misali mafi ɗaukaka a nan, misali abin da ake nufi shine sifa maɗaukakiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala fi samawati, a samai, wal ard, da kasai. Sifa nan kuwa shine kalmar nan ta tauhidi, la ilaha illallah. Wannan ita ce sifa, suna kuma wato alami na Allah. Wannan shine al-masalul a'la, sifa madaukakiya shine ta tabbata ga Allah. Wa huwal aziz, shi Ubangiji Allah shine mai buwaya a cikin mulkinsa da bayansa, wato ainihin alhakim, kuma mai hikima a cikin aikinsa.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Ubangiji Allah shine wannan darawa lakum masalan, ya sanya ma'ana buga misali a gare ku ya ku waɗannan kufaru makata, ya sanya misali gare ku min anfusikum, daga kawo kanku.
Shi ko misalin shine hal lakum mimma malakat aymanukum, shin la ya yanzanta gare ku daga abin da damkinku ya mallaka min shuraka'i na daga wato abokan shirkar da kuke wa Allah, ku kuka mallaki abubuwan, kuka kera su, kuka halice su, kuka mallake su, su ne kuke haɗa su da Allah. To shin yalla ya yanzanta gare ku na daga abin da kuka mallaka na daga ababen shirka da kuke yi, fi ma razaqnakum, cikin abin da muka arzuta muku da shi na daga dukiyoyi da wasunsu da Allah ya babbaku, shin ya yanzanta gare ku ma'ana ku zama kuna masu bauta gare su kawai? Fa antum fihi sawa, ku a cikin wato wannan abin da kuka mallaka har kuke bauta masa duk ɗaya ne, babu wani bambanci, dukkaninku na Allah ne, bayi ne na Allah. In ka sassaka gunki ka bauta masa, ka yi shirme, da kai da shi duk na Allah ne. In kuma kai ba wani abin da kake bi kake girmamawa sai dukiya da Allah ya baka, Allah ne ya baka, da kai da dukiyar duk na Allah ne. Ka bi Allah kawai, kar ka bauta wa waninsa. Har ma kuka zamanto waɗanda kuka riƙa kuke bautawa, takhafunahum, kuna jin tsoron su, ka khifatikum anfusakum, kamar jin wato tsorukan kawukanku, irin yadda wato bayi suke jin tsoro da shakka ga shugabanninsu, shine khifatikum anfusakum. To kuna yin jin tsoron gumaka, kuna girmama gumaka, kuna musu hidima, kuna jin tsoron su kamar yadda bayin da kuke tare da ku suke jin tsoron ku, kuna iyayen gijinsu, kun zama kamar haka. Wannan kuma ba haka ya kamata ku yi ba, kuka yi haka shirme kenan kuka yi. Allah ya ce to wannan abin da kuke yi ba shi ya kamata ba, kuma ba za ku samu masu tserar da ku ba a cikin yin haka. Kazalika Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka lamarin yake, nufassilu ayat, muke bayyana ainihin ayoyi da rarrabe su irin waɗannan da muka ambata don faɗakarwa, wato liƙaumin, ga jama'un da ya aƙiluna, suke hankaltuwa da abin da ainihin Allah yake wa'azantarwa da shi.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Allah ce bari dai allazina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci da yin shirka, wato ittaba ahwa'ahum, sun bi soye-soyen zuciyoyinsu, bi ghairi ilmi, ba tare da sani ba. Faman yahdi man adalla Allah, babu wani mai iya shiryatar da wanda Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi, ba mai shiryatar da shi. Allah ka shiryatar da mu. Idan Allah ya riga ya dilmiyar da mutum ya batar da shi, to sai kenan sai ya taɓa shaiɗan da san zuciyarsa, ya gamu da rashin shirya daga Allah kenan. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce wanda duk Allah ya shiryatar, to ma lahum, babu gare su, min nasirina, daga wani mai taimako gare su da zai hana aukuwar azaba da fushin Allah a gare su.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hakim tsayar da wajhaka, fuskarka, liddini, ga addini, hanifan, addinin da yake totar tsarkakakken addini shine addinin musulunci. Wannan addinin fitratan lahi, wato jibiliya ce da halitta ta Allah, allati fadaran nasu alaiha, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin halicci mutane a kanta. Kowa da kowa da ka sani akan wannan addini namu da aƙidan nan tamu ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu, a kanta aka halicci kowa da ka gani. Duk kafirin duniyar da ka sani da wannan ya karɓi alkawari da Allah, akan haka aka halicci kowa. Babu wani abu, duk wani lalata da duk wani addini da duk wani shirka da aka zo duniya ne, kowa ya fito daga alamul arwahi, kuma Aka zo aka shiga alamun ajsadi, aka zo alamun tashtiti, kuma kowa kuma sai da Allah kuma ya da kowa aka samu faraka. Amma kowa da kowa, kowa da kowa akan addini da fitira ta addinin musulunci, shine tauhidi kadai ta Allah. Tun daga yawma alastu bi rabbikum ɗin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya je ho tambaya ga ruhika alastu bi rabbikum, ai ƙalubale ne ko dan da annabi ruhin annabi Muhammad ne ya fara faɗa, ya fara amsa, ya ce bala anta rabbuna haqqan. Sannan ruhin manzanni da annabawa da salihai da waliyai, sannan ruhin kan kowa da kowa baki daidai, kowa halitta sai da ya amsa da bala anta rabbuna. Kowa ya ishara amma gwargwadon mukaminsa. Wani ya ce bala, wani ma cazan, wani kowa gwargwadon mukaminsa, amma mai mukamin duka baki ɗaya shine ya ba da full amsa, annabi Muhammad. Kuma kowa ya karɓi amsa daga amsarsa, inda ya ce bala anta rabbuna haqqan. To tun daga wannan ranar kowa yake akan fidira ta addini. Shi sa hadisi ingantacce annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kowane abin haihuwa an haife shi ne akan titi na addinin musulunci, sai dai iyayensa su yahudantar da shi ko su nasarantar da shi ko su majusantar da shi. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kullu mauludin yuladu ala alfitra, fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi. A wata ruwayar fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Amma kowa akan titin addinin musulunci da tafarkin da muke akai na sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya faɗa ya ce fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah, babu kuma canjawa ga halittar Allah a gurin Allah. Ma'ana addinin nan nasa da aqidar nan ta wato ainihin tauhidi ba canjawa. Allah ita ya sani, ita ya tabbatar, duk wanda ya zo da wani tabaruwan Allah da shi, babu zancen shirka. Zalika dinul Qayyim, wancan naka addinin nan naka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama na musulunci addini madaidaici kenan, addini mai kaɗe kenan, addinin kaɗaita Allah, addinin tauhidi. Walakin na aksaran nas, sai dai hakika mafi yawa yawan mutane su ne kafiran Maka da sauran kafiran ko ina ma a duniya, la ya'lamuna, babu suna sanin ainihin kaɗaita Allah da cewa wannan addini shine addini madaidaici.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Saboda haka ya ku bayi da kuke riko da Allah, ku zama to munibi na halin kasancewa ku kuna masu komawa cikin komai da komai ɗinku da aƙidarku da ibadarku da addininku da mu'amalolinku, duka ku kasance kuna masu komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin dukkanin abubuwanku, ko kuma kuna masu komawa zuwa ga Allah cikin duk abin da Allah ya umarni da shi ko ya hana shi ko ya ce a yi ko ya ce to duk ku koma zuwa ga Allah ku zama kun samu istiqama. Wattaquhu, sannan ku ji tsoron Ubangiji Allah cikin saba masa koyin shirka da shi. Wa aqimu salata, ya ku bayin mu'mine, ku dinga tsaye da sallah kuma. Wala takunu, kada ku kasance minal mushrikeena, daga cikin waɗannan da suka yi shirka.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Kar ku kasance cikin waɗannan da suka rarraba addininsu, suka samu saɓani, suka rarrabu, wa kanu suka kasance shi'an, wato yanki yanki, wancan sun ce kaza, wancan sun ce kaza, sun rarrabu sun bar Allah. Kullu hizbin, kowane jama'u kuma za ka ga aƙidar su yadda suke yi masu rarrabuwa a cikin addini, kowanne daga cikinsu za ka same su farihuna, masu yin farin ciki ne bima da daihim, da abin da yake gare su na daga aƙida.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق هم بربهم يشركون.
Wani ce idan wato ainihin masa nasa durrun, durrun shine fa'ili, idan ya shafi wato ainihin mutane, shine wato ainihin tsanani da lalurori da cututtuka da damuwa ya shafi mutane, da auren ba sai kaji suna kirayen ubangijinsu, ya Allah ka dai, Allah ka yaye, Allah kaza, Allah kaza, munibi da suna masu komawa ilaihi zuwa ga Allah, ba kuma zancen kula wani Allah, sai dai su ta ambatan Allah suna kaɗaita shi. Sun mai za a zaƙa min rahmatan, sannan idan Ubangiji Allah ya ɗanɗana musu rahama daga gare shi, shine Allah ya zo da farala, komai ya daidai, gari ya daɗi, abubuwa suka yi daidai, Allah ka daidaita mana. Idan yayin nan za ka ga fariƙon wasu jama'u minhum daga cikinsu, Allah ka sa ba mu. Yushriku da suna masu yin shirka bi rabbihim ga ubangijinsu, su dinga cewa ai ba dan kaza ba ma, ina ai ba dan an je gunki kaza ba, ai ba dan ma an yi kaza kaza ba, Allah ne yake zuwa da rahama. Saboda haka halin da muke ci yan uwa a Najeriya, mu bar wa Allah ko mu ci gaba da roƙonsa. Ana cikin wai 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 wai, ana cikin damuwa, ana cikin kaza kaza kaza, kowa ne ya sani. To mu kuma yi ƙoƙari mu riƙe Allah, mai ta roƙon Allah, Allah iyaye, Allah ya zo da buɗe, mu ta tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah iyaye kuma nan ɗan jin kaɗan Allah so abin zai zama tarihi, kowa ka gama maya maya, kowa ya ce a ci gaba da fantamawa, ya zama taliya ba tsada, makaroni da sauƙi, a ci shinkafa yadda ake so, kowa in Allah ya so ba tare da daɗewa ba Allah zai mana haka. To amma mu kwana da sani, idan Allah ya yi mana mu daɗa komawa gare shi mu yi godiya, kada mu zama muna kuma masu yin shirka, muna yin abin da bai kamata ba. Alhamdulillah.